Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nushur. Amma ba'du, yan uwa ɗalibai masu albarka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan zango na biyu, kuma a halkanmu ta takwas a cikin zangonmu na biyu, wato na karatun aƙida, wanda insha Allahu ta'ala yau a wannan rana za mu tashi akan wani sabon unwani wanda ke magana kan samaratul imani bil yawmil akhir. Meye fa'idoji da mutum ke samu, meye abin da ke taimaka mutum a nasarori idan ya yi imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe? To imani da rana ta ƙarshe na da fa'idoji. Fa'idojin kuma ga sunan kamar guda huɗu malam ya kawo su. Malam ya ce abu na farko, alhirsu ala ta'atillahi ragabatan fi sawabi dhalika al-yawm. Zaka ga mutum na da ƙoƙari, yana da ragaba, yana da sha'awa akan yi ma Allah biyayya saboda fatar da yake da ita na samun sakamakon wannan wuni in ya zo. Wannan shine abin zai taimaka mutum. Abu na biyu kuma, wato duk dai a cikin na ɗayan, albu'udu an ma'asiyatihi khawfan min iqabi dhalika al-yawm. Za ka ga mutum na ƙoƙarin nisanta daga saɓon Allah saboda gudun uquba wannan wunin. Wannan fa'ida ta farko kenan. Ya raba ta biyu, kwaɗayin samun abin da ake samu ciki na rahama da jin ƙai, gudun abin da ke afkuwa ciki na azaba a wannan wuni. Abu na biyu, wato da zai taimaka na samara ɗin, shine taslimatul mu'min amma ya futuhu fi duniya. Miƙawar da mumini zai yi ya sallama ma ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala, ko me aka cuce shi ko aka ƙware shi zai sallama. Abin duk da aka yi masa ya san cewa ba shi kenan ba a wannan duniyar, sai ya haƙura. An cuce shi, an zage shi, an wulakantar da shi, sai ga ya miƙa wuya ya sallama saboda ya san akwai wata rana ban da wannan, akwai wani hisabi ban da wannan wanda zai taimaka mashi ya ga cewa ya samu fa'ida, an masa sakamako na adalci akan wanda ya cuce shi ko ya zalunce shi. Ko kuma duk abin da mutum ya rasa a wannan duniyar, tun da ya san akwai wata rana ta ƙarshe wadda ke akwai abubuwa masu daɗi, wadda ke akwai abubuwa wanda suka fi. In gida ne akwai gidaje cikin aljanna, in ni'ima ce akwai ni'imomi suna can, in kwanciyar hankali ne akwai kwanciyar hankali na ko me. To sanin cewa akwai wannan rana ta ƙarshe, mutum ya yarda ya sallama, to wannan na taimaka mashi sosai. Kaga likai la tahzanu ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum, hatta ya'lam anna thawab al-a'zam inma huwa fil akhirah. Haka ga mutum ya samu ya tantance cewa ai lada mafi girma a lahira ne. Sannan kuma ya san cewa wa anna kullama yusibuhu min albala'i fi dunya fa ajruhu fi dhalika al-yawm. Ya san cewa duk abin da ya same shi na bala'i ko jarabawa ko tashin hankali a wannan duniya, to sakamakon shi na can a wancan wuni. Fa yasbira alaihi wa yuda'ifa Allahu lahu hasanatihi. Sai ya haƙuri akan wannan. Kaga mutum cikin musiba amma yana nishaɗi, yana walwala, saboda ya san cewa akwai wata rana da Allah subhanahu wa ta'ala zai musanya mashi da mafi alkhairi akan wannan, ya ba shi ladan wannan masifa. To wannan daga cikin fa'idar imani da rana ta ƙarshe. Sannan abu na uku, istishi'aru kamil adlillahi ta'ala.
Ya zama mutum na ji a cikin zuciyar shi, yana ji a cikin ƙwaƙwalwar shi cikakken adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, haithu yujazi kullan bi amalihi ma'a rahmatihi bi ibadihi, ta yadda Allah zai sakan kama kowa da abin da ya yi na daidai ba na daidai ba, kuma ya zamo da cikakken abin da ya yi tare da jinƙan Allah subhanahu wa ta'ala ga bayan shi. Kada wanda ya ɗauki doka hannun shi, kada wanda aka ƙwara ya ƙi yarda ya ce shi sai ya rama ko sai ya ɗauki mataki. A'a, abin da aka yi masa na adalci in ya bi ya bi bai samu ba, to ya jira akwai ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai canza hukuncin na masu hukunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kanshi ma ya ce sau da yawa masu husuma za su zo gabana, mai daɗin bakin shine mara gaskiya, mai iya magana ya kare kanshi ya kafa hujjoji shine mara gaskiya, mai iya shirya ƙaryoyi da ƙarairayi da hujjoji shine mara gaskiya. Shi ka wanda aka cuta ba shi da wani lafazi na kare kanshi ko tabbatar da haƙƙin shi. Annabi ce sai in ɗauki haƙƙin in ba wancan da ya ta kariya ya ta bayanai ya kawo shaidu akan ƙarya. Amma ku sani ko ni in na yi haka alƙiyama ta tsaya, Allah subhanahu wa ta'ala zai canza, zai gyara, kuma zai aje hukunci yadda yake. Kenan idan hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai sauya in alƙiyama ta tsaya rana ta ƙarshe, to hukuncin wanda ba shi ba min babi aula. Ashe muminin da ya san haka, idan an ƙware shi an cuce shi, to zai yi haƙuri ya bar wa Allah ya jira wannan ranar cewa za ta zo. Fa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In kuna mana izgili, kun ci dukiyarmu, kun gwada mana ƙarfi na mulki, kun zalunce mu, kuna mana izgilanci, kuna ci da kyau, kuna sha da kyau, kuna biyan bukatunku, ba ma iyawa a cikin haƙƙinmu da jininmu da kuke sha, to rana za ta zo mu ma za mu yi maku haka a gaban Allah. Har ma Allah ya tambaya, hal suwiba allazina kafaru bima kanu ya'maluna? Yanzu an sakan kama kafirai ko azzalumai da abin suke aikatawa? Ya tabbas an saka musu. Wannan daga cikin fa'idar haka, musulmi ya san wannan, to ba shakka ba zai yi bakin ciki ba akan abin da ya kubuce mashi, kuma zai yi haƙuri akan wanda ya zalunce shi har sai an je. Fa'ida ta huɗu, malam ya ce izdiyadul khawfi wal khashiyati min Allah ta'ala, ƙaruwar tsoro ga mumini na ƙwarai, ƙaruwar ganin girman Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya san akwai rana ta ƙarshe. Warraja'u fi thawabihi alladhi a'addahu li ibadihi almuttaqin, da kuma sa ƙauna da sa zuciya da sa rai wato ga sakamakon da Allah ya ambata cewa zai ba bayan shi wanda suka yi haƙuri suka jira rana ta ƙarshe akan zaluncin da aka yi musu. To wannan abin zai taimaka matuƙa ga kowane mumini. Wannan shine fa'ida wato ta imani da Allah subhanahu wa ta'ala da imani da ranar ƙarshe akan haka. Malam ya ce fi isbatil yawmil akhir a azamu taujihin lil malahida, wato a cikin tabbatar da cewa akwai rana ta ƙarshe akwai mafi girman wato tsokaci da 'yan manuniya da mutane waɗanda suke wato mulhiduna, masu tsallake iyaka, masu ikirarin cewa ba Allah, ba annabawa, ba hisabi, ba rana ta ƙarshe, ba wuta ko aljanna. Faɗin wato cewa akwai rana ta ƙarshe, to ba shakka akwai taujihi ga malahida, wanda yake wato ko ba aya ba hadisi ba littafi daga sama, hankali dole zai yarda da wannan. Alladhina yaquluna bi adami wujudi ilahin, wanda suke faɗa cewa babu samuwa Allah. Idh law lam yujad ilahun, domin da babu samuwa Allah, wal hisabu wal iqabu, a ce babu hisabi babu sakamako, la kharibatid duniya, lalle haƙiƙa da duniya ta rushe ga baki ɗayanta. Walam yakhsha ahadun min ayyi aqibatin, ba kuma wanda zai ji tsoron wani abin zai je ya komo akan abin da mutum ya yi na ba daidai ba. Abin lura a nan shine su wa'annan malahida ai suna da ƙasashe, ai suna da garuruwa, ai suna da dokoki, ai suna da kamfuna, ai suna da Wurare inda suke mulki, wuraren haka suke sasakai. In an samu wani mutum shugaban ƙasa ne ya ce ba samuwa Allah, to ƙasar shi da yake mulka, ina dokoki, ina iyakoki, ina haƙoƙi wanda aka sa kuma kowane mai aiki na aikin shi a kansu? Mene ne amfanin sojoji a ƙasar? Mene ne amfanin 'yan sanda a ƙasar? Mene ne amfanin alƙalai a ƙasar? Mene ne amfanin shugabannin ɓangarora na ministrora da sauransu wanda suke iya ɗaga hannu su ce kar a yi kaza, a yi kaza? Wannan a hankalce kaɗai ya ishe su. Ai suna da gidaje da suke sa hukunce-hukunce wajen iyali, su ce yau a yi abinci kaza, gobe a yi kaza, a rufe gida ƙarfe kaza, a buɗe ƙarfe kaza, a rufe kamfani ƙarfe kaza, a buɗe lokaci kaza, rana kaza akwai aiki, rana kaza babu aiki. Wannan abubuwan haka suke sasakai kawai. Shi anya ba monita ba ne ba aji? Ba ana cewa kar a yi surutu ba, a rubuta 'yan surutu? Ba ana cewa a rubuta wanda ba su zo ba? Ba ana cewa a rubuta wanda suka zo ba? Da wanda suka yi assignment, da wanda suka yi test, da wanda suka yi homework, duk ba ana faɗa ba a nan cikin ajin, kuma yana ɗaukar record? Me ma'anarsa? Wannan yana gwada ƙarya suke. Da kau duk babu wa'annan abubuwa, da ba mai jin nauyin aikata abin da zai aikata, ya kashe, ya ƙwace, ya murɗe, ya zalunci wanda yake ganin zai iya zalunta shi, shikenan. Amma duniya tasu a can da suke wannan magana haka take a can ɗin? Ba haka take ba. Don haka wannan ya murƙushe ƙaryarsu. Da ba samuwar Allah, to walam yakhsha ahadun min ayyi iqabin, ba mai jin tsoron wani abin zai je ya komo. Wala janan nasu ba'duhum ala ba'din, da sashen mutane ya zalunci sashe. Wa akalan nasu ba'duhum amwala ba'din, da sashen mutane ya ci dukiyar sashe dangas. Qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ce: afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Yanzu kuna tsammanin kawai mun halicce ku ne don wasa, kuma sannan ku a wajenmu ba za ku dawo ba? Ku a wajenmu ba za ku dawo ba, maimakon hisabi da abin da kuka yi na daidai ko ba daidai ba? Tabbas Allah ba don wasa ya halicce mu ba, ya samar da mu a wannan duniya, kuma kowa zai je ya dawo, ya kai ya komo. Tabbas sai Allah ya masa hukunci da abin da ya yi na alkhairi ko na sharri, na daidai ko ba na daidai ba. Don haka wannan wuni mu jira shi, wannan rana mu jira ta, wannan lokaci yana nan tahe akan kowa. Abinda kuma zai tabbata maka haka, ka je ka bincika, ka samo mani wani mutum, ka samo man wata jama'a wanda za a iya cewa ga ta nan yanzu yau shekara 300 ko 400 ko 500, wani na nan ya ƙi zuwa lahira, an yi, an yi, an yi, ya ƙi tafiya, yana ta abin da ya ga dama. Har yanzu ba a samu wani ƙarfi da ya juya shi ba, ba a samu wani ƙarfi da ya rashin lafiyantar da shi ba, ba a samu wani ƙarfi da ya gazar da shi ba, ba a samu wani ƙarfi da ya kashe shi ba, ba a samu wani ƙarfi da ya lahanta shi ba, ya kassara shi, yana ji yana gani, tashi ma ya gagare shi, tauna ruwa ma ya gagare shi, balantana tauna ƙashi. Wani abu da ake so a ce na kataɓus ne, in ma ka samu wani mutum ana cewa ga wani nan ko ga wance nan shekarar ta 120 ko da 50, ko ka samu a ce shekara 200, to sai ka ga wani irin rauni ga fatar shi, sai ka ga wani irin rauni ga jikin shi, sai ka ga wata irin gazawa a cikin gudanarwar shi, wanda ya tabbata maka akwai wani ƙarfi wanda ke juya shi wata irin juyawa wanda yake tabbas shi gazaje ne. Wannan ya ishe ka misali. Madaukakin sarki Allah ya samu dace. Yanzu kuma sai gaba ta gaba. Sai gaba ta gaba, ita wannan gaba ta gaba haɗe take da gaba ta farko. Wato rana ta ƙarshe haɗe take da al'imanu bil qada'i wal qadari, wato imani da hukuncin Allah da ƙaddarorin shi suna nan haɗe wuri guda. Malam ya ce ma'anar qada wal qadar. Menene ma'anan wato alqada'u, hukuncin Allah, wal qadar, da kuma ƙaddarar shi?
Alqada'u lugatan, abin da ke qada a lugar Larabci, da Larabci a ce alqada'u, huwa ihkamu shay'i wa itimamul amri, wato kyautata wani abu da kuma cika shi. A kyautata abu, za a yi shi, a inganta shi, a ɗabbaƙa shi, a tabbatar da shi, sannan kuma a cika shi. To shine abin da ake ce ma alƙada, wato a yi abu na hukunci, a cikin hukuncin a zo a kyautata abin. Ma'anar kyautatawa, a tara shaidu, a tara bayanai, kuma duk wanda ya gan shi ce haka da aka yayi daidai. Wa itimamuhu, kuma a cika abin sosai, wanda duk ya kalle shi ce haka yake. Duk mai wata 'yar tantama ya duba ya ga cewa ina ne aka murguɗe ko aka murguɗe, sai ga abin haka yake. Shi yasa ake ce ma alqada'u qada, wato hukunci ko da irin na alƙalai ne. Shi yasa hukunci a nan duniya ma, in aka ce ga kotuna, to babban abin da ake farawa da shi a samu wurin zaman da za a yi hukuncin ya zama wuri ne wanda yake yayi daidai, ba zafi ba sanyi a cikin shi, wuri ne mai daɗin zama. Wanda zai zo ya jagoranci a yi hukuncin ya zama mutum ne mai kyakkyawan hali. Shi yasa alƙalan ma zaɓen su ake, ilmantar da su ake, cancantar da su ake yi. Da kana kallon su zaka ce, e, wannan idan ya yi mana hukunci zai yi da kyau, saboda an ba shi ilimi, an ba shi cancanta, an sa shi zama extraordinary mutum ko a cikin mutane. Sannan kuma ya tara bayanai, sannan kuma ya tara shaidu, sannan kuma ya yi tambayoyi bayan ya gama hukunci. Kai da kai cuta, an maka adalci, ka ji daɗi? Kai da aka cuta, abin ya yi maka haka? In kana da sauran koke cewa an maka ba daidai ba, faɗi a ina ne aka yi maka ba daidai ba. Sai ya zamo wato an yi ƙada'u, an yi ihkamul qada, kuma sannan an yi itimami, an yi hukunci, an cika hukuncin, kuma an yadda da shi cewa lalle an kyautata abin kamin a kai wannan zango. Idan hukunci ya zamo wanda ya kawo ƙara ko wanda aka yi ƙara sun fita suna gunguni cewa kana ganin wannan abin, ka san akwai zalunci kaza, ji inda aka yi gwiwa, ji inda aka yi dungu, ji inda aka bauɗe ba gaskiya ga ta ƙiri-ƙiri, to wannan bai zama ƙada'u ba. Abin da ke zama ƙada'i shine abin da ke gaye sarai-sarai an kyautata shi. To wannan a Larabci shine haka. Amma istilahi shine wannan shari'ar ta tashin alƙiyama, ko ku wannan shari'a da hukunci da Allah ya yanke ma bawa a nan duniya bisa cancanta. Alƙadaru, abin da ke ƙadara lugatan a lugar Larabci, ai at-taqdiru, wato shine wato kwatanta abubuwa da yanke su. Misali, mala ya ce ƙadartu shai'a a ƙadaruhu ƙadaran. Ka ce ƙadartu shai'a, na nufi wani abu, a ƙadaruhu, ina nufin shi, ƙadaran, wato nufa. Ai a hattu bi miqdarihi, ai na zagaye da abin da zai kai ya komo cikinsa. Fa huwal ihadatu bi maqadiril umuri, shine kewayewa da abubuwan da suke wato maƙadir ne na al'amura ga baki ɗaya. Ya zamo an ɗauki abu daga farkon shi zuwa ƙarshen shi. Misali, a ce wane zai yi mulki shekara 4, zai yi mulki shekara 4. A cikin shekara 4 kullum ga abin da zai yi, duk rana, duk sati, duk wata, duk shekara, an taro ayyukan. Cikin shekara 4 za a yi kaza a kammala. To wannan shine abin da ake ce ma wato ƙaddarawa ta abin. Mai mulki ne ya shigo, ya san shekara 4 zai yi, ya rarraba shekarar nan 4, kowace shekara da abin da zai yi, ya kammala, ya rubuta, ya yi rahoto, ya aje abin rubutu cewa shekara 4 na karewa kaza ya kare. Wannan shine alƙadaru. Walƙada'u walƙadaru shar'an, amma ƙaddara da hukunci a shar'ance, to gashi: min ahlil ilmi man qala annahuma bi ma'ana wahid. Akwai malamai ma'abota ilimi da suka ce duk abu ɗaya ne, alqada'u wal qadaru abu ɗaya ne. Wa huwa taqdirullahi ta'ala lil ka'inati hasba ma sabaqa bihi ilmuhu wa qatadathu hikmatuhu. Gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ga dukkan abin da ya halitta, ya shirya musu abin za su je su yi a wannan duniyar, da abin zai zama koma gare su, to sai ilimin Allah ya gabata, a rubuta, a buga stamp, a kulle, gwargwadon yadda ilimin Allah ya nufa da hukuncin shi ya nufa da hikimar shi a cikin wannan. Shine inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, alaqa, mudga, summa yursalu ilayhi malakun fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqihi aw sa'id. Wannan shine abin da Allah zai hukunta ga baki ɗaya. Ma'anan inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Ɗayan ku ana tattara halittar shi a cikin cikin mahaifiyar shi kwana 40 maniyi, kwana 40 gudan jini, kwana 40 tsoka. Sannan ya kasance an aiko mala'ika ya rubuta kaza da kaza da kaza da kaza na shi na komai. Sannan sai Allah ta'ala ya bar shi da sauran abubuwa. To wannan shine kaddara. Wa qala ba'dhum, sashen malamai suka ce bainahuma farqun, akwai bambanci a tsakanin su. Wa huwa, bambancin shine annal qadra, cewa wato shi alqadar huwa al-hukmu al-kulli al-ijmali fil azal, wato hukunci na gaba ɗaya, hukunci kammalalle a azaliya ta farko, tun farkon samuwar ɗan adam, tun farkon azaliya. Shine cewa wato tun azal ɗin shi a yi komai game da shi a rubuta a aji. Wannan ƙada, shi kuma ƙada'u juz'iyatu zalikal hukum bi tafasilihi, bi tafasili wuqu'ihi. To juz'i juz'i na wancan hukunci na azaliyan nan, juz'i juz'i na wancan hukunci na azaliyan nan shine shi kuma alqada'u. Wancan kadar an yi komai an kammala, amma kuma qada'u sai zamo yankunan wannan abubuwan a ranaku da shekaru da haihuwa da yanayi shi zai ba da wannan. Shi yasa malamai suka ce akwai wannan qada'i azali, akwai yaumi, akwai wiladi, akwai sanawi. Wato shi wato kadara din wannan qada'i al'azali shine wancan wanda aka kawo na farko. Wannan kuma na wiladi, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi, wanda ake hukunce hukunce ne cikin cikin uwa. Wancan kuma na yaumi da Allah ya ce kulla yawmin huwa fi sha'anin fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Sannan sai wancan sanawi da Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun saukar da wato shi alqur'ani a cikin lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadri, me yasa da kai lailatul qadri? Lailatul qadri khairun min alf shahr, daren lailatul qadri ya hi dare dubu, ya hi wata dubu. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, mala'iku suna sauka da Jibrilu a ciki, wato suna sauka min kulli amr, ga kowane irin al'amari a shekara. Salamun hiya, wannan dare amintacciya ce, hatta matsala alfajir, har alfijir ya hito. To wannan kaddarori ne na shekara shekara kenan na azaliya. Wato iz akhadha rabbuka min bani wa iz akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim zuriyatihim, shine azaliya. Sanawiya inna anzalnahu fi lailatul qadri. Yawmiya kullu yawmin huwa fi sha'nin fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To sai ya zamo to wannan na sanawiya, wiladiya, yaumiya su ne juz'iyat. Wancan kuma na inna ahadakum, wancan kuma na abin nan idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim, shine shi kuma azaliya na tun farko da Allah ya halicci Annabi Adamu da Hawwa'u, ya halicci zuri'ar su gabaki ɗaya, kammala kuma ya sa musu ƙaddarorinsu. Saboda haka sai ya zamo wato an cimma wannan. To ina ganin insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan, sai Allah maɗaukakin sarki ya sada mu a cikin halka ta 9, sai mu ita da sauran bayanai. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.